An ƙaddamar da aikin haƙora ga mutum 1,000 a ƙaramar hukumar Katsina a ranar Lahadi 20 ga watan Uku, shekara ta 2023. Ƙungiyar nan mai suna Oral Health Advocate a Turance suka ƙaddamar a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Usman B. Usman a asibitin yara da mata da ke Ƙofar Ƙaura a cikin birnin Katsina. Da yake bayyana makasudin su na gudanar da aikin nasu, shugaban ƙungiyar Usman B. Usman ya bayyana cewa ƙungiyar su mai suna Oral Health Advocate take ɗaukar nauyin gudanar da aiki, wanda wannan ya kasance karo na uku da suke gudanar da wannan aiki kuma kyauta ga al'umma.
Alhamdulillah, ita wannan ƙungiya sunanta Oral Health Advocates a Turanci. Mun ƙirƙire ta ne shekara ta 2022, ba don komi ba saboda mu ringa taimakon al'ummar mu da irin ilimin da Allah ya bamu, musamman masu fama da lalurar haƙora, na ganin an wayar da kansu wayanda ke da matsala, iya ƙarhin mu, iya ƙarhin abin da aljihun mu yake da shi, mai addressing, ma'ana mu yi masa aiki kyauta. Muna yi ne duk shekara, duk 20 ga watan Maris, ma'ana ranar World Oral Health Day, rana ce da aka ware duk shekara ana yin wani biki na tunawa da lafiyar haƙora ta duniya. To shine muke amfani da damai muna janyo hankalin al'ummar mu, musamman masu fama da lalurar haƙora, wanda bai iya biyan kuɗin zuwa asibiti, wanda ma bai ma san ma ina ake zuwa ma a je a samu maganin haƙori ba. Za ka ga wani saboda ciwon haƙori zai zama hakansa cutar daji kenan sanadiyar haƙori. So amma idan ana yin wannan awareness da sensitization yau da gobe, yau da gobe, al'ummar mu za su zama cewa suna da wayewa sosai, musamman akan lalurar haƙora.
Ita wannan ƙungiya ya zuwa yanzu wanda lokaci ta ɗauka take yin wannan? Wannan shine karo na nawa?
To alhamdulillah, wannan shine karo na uku.
Karo na uku.
Eh, na farko mun yi a 28 March, 20 ga watan March shekarar da ta gabata a asibitin Malam Barau. Na biyu mun yi a 1 ga watan January a asibitin Makara Huta ta Daura. Yanzu kuma ga muna a Comprehensive Ƙofar Ƙaura muna yi. Wannan shine karo na uku. Da izinin Lahi ta'ala, da yake pocketing muke yi, iya abin da muke da shi cikin aljihunmu. Idan Allah ya sa muna da halin yi daga nan zuwa kan shekara ta zagayo, Allah da za mu samu wani wurin, mu samu wasu al'umma mu yi masu. Idan kuma ba mu da hali, za mu tsaya ne sai Allah ya nuna mu 20 ga watan Maris bi izinin.
A duk shekara mutane nawa ne kuke ɗauka domin?
Gaskiya Wancan karan mun yi ma akalla mutum 1,000. Wancan karan na asibitin Malam Barau. Na asibitin Makara Huta mun yi mutum kusan 500. Yanzu ga yanan Allah ya kawo mu yau 20 ga watan Maris, ka gani akalla yanzu akwai list din sama da mutane kusan 600 sun zo suna jira. Kuma bi izinin Allah ta'ala duk wanda ya zo, iya ƙarfi mu dai za mu yi ƙoƙarin.
Yinin yau ne kawai za a yi aikin koko zai
Eh, insha Allah ita dai ƙungiyar tamu yau take da ƙarfin da za ta iya yi insha Allah, amma akwai wasu wayanda za su iya zuwa gobe idan Allah, idan hali yayi. Amma mu insha Allah rana ɗaya ne muke warewa. Insha Allah daga nan ba za mu bar nan ba, duk wanda ya zo da larura insha Allah za mu yi ganin.
Me kiran ku ga masu hannu da shuni da su shigo cikin
Gaskiya kiran mu bai wuce su zo su tallafa ma ita wannan tafiyar ba, tunda idan ka duba aiki ne na Allah, aiki ne na taimakon al'umma. Iya abin da kake da shi, ko me kake da shi a rayuwa, ko ina ka tsinci kanka, kana da damar da zaka iya zuwa ka taimaki al'ummarka.
Daga ƙarshe ya bayyana irin yadda matsalar haƙori take haifar da cutar kansa ga al'umma, musamman wajen yin sakaci da lalurar da ta samu. Ya kuma gode ma al'umma akan haɗin kai da suke basu. Da yake jawabin godiya a madadin asibitin na Ƙofar Ƙaura, shugaban sashe na inda ake kula da masu lalurar haƙori na asibitin, Abdullahi Barau Kaita, ya gode ma mambobin ƙungiyar kan namijin ƙoƙarin da suka yi na ƙara ganar da al'umma irin yadda ɓangaren haƙorin nasu yake da tasiri ga lafiyar al'umma.
Wato godiya sosai, saboda mu a matsayin mu na muna aikin nan shekara shekaru muna aikin nan, kuma wannan ƙungiya ta hango da muke yi, ta tashi ta zo ta kawo tallafi da kayayyakin aiki da abin da ya sauka, zo ta taimaka ma al'umman nan, asibitin baki ɗaya da dukkan al'ummar gari. So wannan ya ƙara domin aikin mu hili mu kanmu mutane san muna yi, su kansu ƙungiyar san muna yi, gwamnati ma da ta ba da goyon bayan ta san muna yi. So mun ji daɗi ƙwarai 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 ƙwarai. Kuma muna kira ga ita kanta gwamnati, irin wannan abubuwan da ake yi